لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل ضلالة في النار. Bayan ka yan uwa ne mana sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai, wanda ya kaddara haɗuwar mu a wannan marece na Alhamis, 29 ga watan Zulqa'ada a shekara ta 1445 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma yayi daidai da, ina jin 6 ko 8, 6 ga watan 6 a shekara ta 2024 miladiya. A wannan gari mai albarka, garin Gombe, jihar Gombe, gabas maso arewa ta Najeriya. Gombawa ɗiban fari, kamar yadda nake jin Malam Kabiru yana yawan faɗa. A wannan masallaci mai albarka, masallacin tunawa da uba a wannan jiha mai albarka, uba daga cikin iyaye ma na jihar, sai ya zama kamar kaka kenan ko? Muna fatan wannan masallaci da aka gina da sunan mai wannan masallaci, Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya kai masa ladan makwancinsa. Allah ya sanya masallacin ya zamo tsira gare shi da zuri'arsa baki ɗaya. Shi kuma ɗan da ya gina masa, Allah ya masa albarka, ya ƙara masa albarka, ya ba shi ladan biyayya. Shi ma Allah ya ba shi waɗanda za su yi masa sama da abin da yawa mahaifinsa. Kuma Allah ya yawaita mana samuwar ire-iren waɗannan mutane a cikin al'umma, waɗanda za su rinƙa gina ɗakunan bauta na Ubangiji don bayi su samu sukuni na yadda za su bauta wa mahalicci. Masallaci, duk musulmi ya san kima da darajar masallaci. Masallaci shine maƙyanƙyasar dukkanin alkhairi. Duk abin da kake jin ana faɗa na sahabbai, daga masallaci suka fita. Masallaci shi ya karantar da su, ita ce jami'ar da suka samu horo daga cikinta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gina wannan al'umma ne baki ɗayanta a masallaci. To da haka matuƙar za a samu masallatai waɗanda za su rinƙa zamowa kwafi na masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen gina al'umma, to alkhairai za su ci gaba da yaɗuwa a cikin al'umma. Wannan uwar ƙungiya tamu mai albarka, ba dan ina cikinta ba, sai dan abin da Bahaushe yake cewa wai yabon gwani ya zama dole. Allah ya sanya ta zamo alkhairi a wannan ƙasa, ko kana so ko kana ƙi. Larabawa suka ce wa malihatun shahidat biha darratuha wal haqqu ma shahidat bihi al a'da'u. Ƙololuwar gaskiya shine abin da maƙiyinka ma zai yadda kana da shi na alkhairi. Akwai wani hamshakin mai kuɗi a Kano zai gina masallaci ko ya gina masallaci, sai kira ɗan uwansa, sai cewa kake ganin ya kamata in bawa masallacin nan? Wallahi ɗan Tijjaniya ne, amma sai ya ce a je a nemi 'yan izala a basu. Ya ce in dai so kake yi masallacin ya rayu kuma a ci gaba da kulawa da shi, to ka ba 'yan izala, mutanenmu ba za su iya riƙe masallaci ba. Da ƙananan shekarunmu mun san lokutan da masallatayyanmu za ka zo ka tarar da yana da kurtun majina da kaza da kaza. In kana da sabuwar shadda ka ba za ka je da ita masallaci ba, saboda irin yadda ake wulaƙantar da masallatai da rashin basu ƙima da kulawa. Banda uwa uba abin da ake yi a cikinsu na shirka da saɓa wa Allah. Tare da Allah ya ce wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Su masallatai na Allah ne, kar ku kira kowa ko kar ku bauta wa kowa tare da Allah a cikinsu.
Amma mun sani irin abin da ɗariƙar Tijjaniya ta zo da shi na wazifa, na shimfiɗa farin ƙyalle a cikin masallaci, tare da shar'anta wa dukkan wanda zai yi wazifa ya rinƙa halatto ga Shehu Tijjani a gabansa sannan ya yi wazifar. To haka nan mun san abin da ɗariƙar Ƙadiriya take yi na kaɗe-kaɗe da raye-raye a cikin masallatayyar Allah. Masallacin da Imamu Malik ya rawaito hadisin Abu Huraira, ya ce wata rana Annabi ya shigo masallaci, sai ya tarar da sahabbai suna sallah, kowa yana ɗaga murya. Kaga dai sallah suke, Ƙur'ani suke karantawa, amma kowa yana ɗaga murya. Sai manzo Allah ya zo gaba ya tsaya ya ce ayyuhan nas, ya tara hankalin mutane suka saurare shi, sai ya ce innal musalli yunaji rabbahu fala yajhar ba'dukum ala ba'din bil qira'a. Mai sallah fa ganawa yake da Allah, da ka kar ku rinka ɗaga wa junanku murya a wajen karatu. To in a ladabin masallaci karatu ma ba a ɗaga murya, ina kuma ka shigo da kalangu, ina ka shigo da ganga, ina ka shigo da duddufa, ina ka shigo kana tsalle kana tumuwa? Wannan bai dace da ladabin ɗakin Allah ba. Ubangiji ya ce fi buyutin azina Allahu an turfa'a wa yuzkara fi hasmuhu yusabbihu lahu fiha bil ghuduwi wal asal rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah wa iqamis sala wa ita'iz zaka yakhafuna yawman tataqallabu fihi al qulub wal absar. Ɗakuna ne da Allah ya umarni da a mutunta su, a girmama su, kuma a yi masa tasbihi. Zaratan masu kulawa da ibada na cikin unguwanni kenan. Ta ce kuma wa an tunazzafa wa tutayyab. Manzo Allah ya ce masallatai a rinka tsaftace su, a rinka fesa musu turare. To walillahi alhamdu wal minna, ya ƴan uwana ƴan izala, sai dai mu ƙara zage dantse, mai kyau ya ƙara da wanka. Wani Allah bai ba shi damar ya gina masallaci ba irin haka, to amma bai hana ka damar ka share masallaci ba, bai hana ka damar ka samo turaren wuta ka zo ka sa a masallaci ba. Kai mafi ƙanƙantar abin da za ka yi wa masallaci, in ma ba za ka share ba, to kar ka ɗauko datti ka shigo masa da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin Bukhari ya ce an nuna min ladaddakin al'ummata, daga ciki har tsinken da mutum zai ɗauke daga masallaci ya fita da shi, Allah ya nuna min akwai lada. To amma duk da haka dole ne mu yi wa kanmu da kanmu wani faɗa da kuma wata matashiya. Da yawa za ka ga waɗansu a lokacin da ake rububin a samu lada a masallaci, su kuma a lokacin suke ƙoƙarin su samu zunubi a masallaci. Wani za ka zo ka tarar masallaci da ruwan da za a kora ba haya in an yi da komai, amma ka zai zo ya kyakkyaba ba haya sai ya tafi. Ba buƙata ake fa ya sai ruwa ba, da ruwan kawai ya zuba ba zai zuba ba. A lokacin da in a gidansa ne shi ruwan ma siya yake ya wanke nasa. Wani a lokacin zaka ji zai zo ya sa caji a masallaci, in mai waya ne ya sa caji, kuma in ya ga dama ya murguɗe abin cajin kuma ya tafiyarsa. Da ire-iren waɗannan abubuwa marasa kyau, kai wani ma ya ɗauka. Duk inda ka ji Allah ya jingina abu zuwa gare shi, to girmama abin yake so a yi. Kamar masallaci da Allah ya jingina shi gare shi, masajida lillah, ko wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Naqatullah, hadhihi naqatullahi lakum aya, faqala lahum rasulullahi naqatallahi wa suqiyaha. Malaman nahawu suna cewa wannan idafa ce da ake kira da idafatu tashrif. Allah yakan jingina wasu abubuwa gare shi dan ya mutunta su, ya girmama su, tare da cewa komai nasa ne. Ballahu ma fis samawati wa ma fil ardi kullun lahu qanitun. To amma idan ka ji Allah ya waru wani abu ya ce nawa ne, ba yana nufin sauran ba nasa ba ne. Abin nufi wannan yana da wata daraja ta musamman. To amma mu a ƙasar Hausa, duk lokacin da ka ji Hausa Fulani sun ce ai kayan Allah ne, me yake nufi? Na banza ne, ba girmamawa muke ba. To wannan ya kamata mu gyara wa kanmu wannan gaskiya. Ai kayan Allah na annabi ne, yana nufin na banza ne.
Yasa ma mamaki ake aga kana kula. Kaga mun masallatanmu ba a sakin su ta ci barkatai. Za a yi kwamiti, za a yi tsare-tsare, mai kula da kaza, mai kula da kaza, diddan a tsare wannan ma'anar na mutunta kayan Allah. So baya kaiwa zuwa gare shi. Duk waɗanda aka yi musu masallaci a unguwarsu, to alkhairi ya zo musu na duniya da na lahira. Mafi ƙanƙantar abin da zaka kula da shi na alkhairin duniya da yake faruwa in an kawo masallaci unguwa, abu guda biyu zuwa uku. Abu na farko, shaiɗanun mutane da shaiɗanun aljanu suna ƙauracewa daga wajen. Ban sani ba ko kun lura da wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, duk lokacin da aka yi kiran sallah, shaiɗan gudu yake, saboda gudun har tusa yake yi. Kiran sallah yana korar shaiɗanu. To in dai unguwa akwai shaiɗanu na aljanu, aka zo aka gina masallaci, sakamakon kiran sallan nan guda biyar da ake, to sai sun naɗe kayansu sun bar wajen. To haka nan shaiɗanun mutane, ku lura da kyau, in dai unguwa ana shaye-shaye, ana sata, wallahi in dai aka gina masallaci, ba sai kun ce ƴan ƙwaya su bar wajen ba, da kansu za su naɗe kayan su tashi. To haka nan ƴan Shi'a, mun sha gwadawa mu a Kano. Duk mutane masu hankali da tunani, idan ina masallaci yake tsakaninsu da wajen, saboda mai hankali yaktarul jara kafin gidan zama. Abdullahi dan Abbas zai ce, ku kalli matar Fir'auna, aljanna take so, amma bata ce Allah ba na aljanna ba, sai da ta fara cewa a kusa da kai. Idh qalat rabbi ibn li indaka, sannan ta ce baitan fil janna. Da haka Ibn Abbas ya ce ikhtaratil jara qabla dari, ta zaɓi makoci kafin gida. Wannan yafi muhimmanci, domin duniya ba an zo ba ne dan ai ta bacci, an zo ne dan a bautawa Allah. In bacci ne, makabarta tana nan tana jiran kowa daga cikinmu. To Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Iyaye masu albarka, ku yi ƙoƙari ku rinka taho da 'ya'yanku masallatayya. Duk wani zakakurin malami a tarihin magabata da kaji yayi fice, to iyayensa ne tun yana yaro suka ƙulla abokantaka da shi da masallaci. Mahaifiyar Imamu Ahmad ɗan Hambali, wanda ake cewa Imamu Ahlus Sunna, tana ba da tarihin ɗanta, ta ce ya tashi ne maraya, amma a Baghdad tun kiran sallar farko nake tashi in yi wanka, ko ba na sallah, ma'ana tana jinin al'ada, za ta tashi ɗanta tun yana ƙarami, tun bai balaga ba, yana shekara 7, ta ce zan masa wanka, in ɗauro masa alwala, in zo in kawo shi sahun gaban aje shi, sai in ja gefe in jira a zo a yi sallah da shi. Duk karatuttukan da za a yi a masallaci tun baya fahimtar komai, ta ce nakan aje shi, yana ina kula da shi, ina kula da shi, daga nan har ya zama abin da ya zama. To kai ma ka yi ƙoƙari ka ƙulla alaƙar ɗanka da masallaci. Su da kuma kakanmu Sheikh Usman Isa Taliyawa, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka, da dukkan sauran shugabanninmu da malamanmu na wannan bigire, ne mana gaisuwa ta musamman. Matashiyar tattaunawa ta tsarabar da na yi muku daga Kano sunanta danna ƙirji. Idan aka ce danna ƙirji da Hausa, idan namiji zai wa matarsa kishiya, to ana yin wani abu sunansa kayan faɗa kishiya. To sannan kuma sai dattawan mata, ranar da za a ɗaura auren a kawo amarya, sai su je gidan uwar gida tun da safe. Duk wani abu da za ta yi na fushi sai a haƙurƙurtar da ita. Duk wani abu da ake ganin zai tayar mata da hankali, idan ta ga 'yan uwa sun zo sun taru da ita, sai ta ɗan samu sauƙin abin. To lakca ta yau da na ƙirji ce, da fatan Allah ya danne mana ƙirjinmu baki ɗaya. Ubangiji subhanahu wata'ala yana faɗa, ya ayyuhal ladhina amanu sabiru wasabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Ya ku waɗanda suka yi imani, isbiru, ku yi haƙuri. Kun ga wannan kalmar da kuke gani, kalma ce ƙarama wacce take da nauyi amma kuma take da amfani. Duk wata ɗaukaka da kaga an samu, da ita aka samu. Duk wata nasara da kaga an samu, da ita aka samu.
Duk wani kasa kaiwa ga gaci da kaga ba a yi ba, rashinta ne ya jawo. Bahaushe ya yi hikimar magana ya ce mai haƙuri yana dafa dutse har ya sha romo. Ma'ana dai kaga dutse mai amsa sunan dutse, an san abu ne wanda ba zai yiwu ba a ce a dafa dutse har ya fitar da romo. To amma wai in zai yiwu a ce a dafa dutsen kuma a samu romo, to haƙuri ne zai iya wannan aikin. Kalmar Asabar, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dunkule mana ita. Annan nasra ma as-sabr. Ka sani ita nasara ba ta yiwa sai an yi haƙuri. Allah Maɗaukakin sarki ya ce da mu wasta'inu bis sabri was sala. Ku kalli muhimmancin sallah. Amma kafin Allah ya ce mu nemi taimako da sallah, sai da ya fara cewa ku nema da haƙuri sannan sallah. Domin me? Ita kanta sallar ma ba za ta yiwu ba sai da me? Sai da haƙura. Duk wani lada da ka sani, duk wani aiki da ka sani na ibada, in ka cire azumi sai haƙuri, suna da adadin lada iyakantacce da Allah yake bayarwa ga dukkan wanda ya yi aikin alheri ɗaya, Allah zai masa me? 10, zai ba shi lada 10. Amma banda azumi, shi azumi ya fi ƙarfin haka. Banda haƙuri, shi haƙuri ya fi ƙarfin haka. Domin azumi a hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, hadisi ne kudusi, Ubangiji ya ce as-sawmu li wa ana ajzi bihi. Azumi nawa ne, ni zan biya ladansa da kaina. To da haka malamai suka ce wannan yana nuna mala'ikun da Allah ya wakilta da bawa mutane lada in sun yi aiki bisa ga waccan ka'idar ta man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha, ba su za su ba da ladan azumi ba, kuma ba bisa ga waccan ka'ida ta man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha za a ba. Domin karamci ya tike a ce Allah shi zai biya lada da kansa. Shi karimi in zai yi kyauta baya lissafawa. To haka nan haƙuri, wanda shi kansa azumin wani ɓangare ne na haƙurin. Ubangiji ya ce inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Kaɗai masu azumi, masu haƙuri. Wasbir kama sabara ulul azmi minar rusuli wasbir li hukmi rabbik wa la tuti rabbik fa innaka bi a'yunina. To da haka haƙuri yana da matuƙar muhimmanci, to amma kuma fa yana da ɗaci. Larabawa suka ce kalmar sabaru, sadun ba'un ra'un, asali an ciro ta ne daga kalmar sibru, shi ma sadun ba'un ra'un. Bambancin sibru bi kasri sad, sabru bi fathi sad. To menene sibru? Sibru shine shibhul Hanzala, wani abu ne mai kama da guna, ɗaci ne da shi. To daga nan aka ciro kalmar sabru. Shi yasa Bahaushe ce duk wanda aka ce yayi haƙuri to an ɓata masa, ya ji ba daɗi. Shine wani mai hikimar Larabci ya ce as-sabru kas-sibri murrun fi madhaqatihi lakin awaqibuhu ahla min al-asali. As-sabru, shi haƙuri, kas-sibri, kamar guna ne, murrun fi madhaqatihi, ɗanɗanansa bai da daɗi, ɗaci ne da shi, lakin awaqibuhu, sai dai ƙarshensa, ahla min al-asali, ya fi zuma zaƙi. To da haka ya ƴan uwa mu zamo masu haƙuri. Malamai suka ce haƙuri iri uku ne. Akwai as-sabru ala ta'atillah, kayi haƙuri akan bin Allah. In ba da haƙuri ba, ba za ka iya bin Allah ba. Kaga lokacin asuba bacci ya fi daɗi. Gari duk zafin da ake yi, in asuba ta tunkaro sai ka ji garin yayi mai ya sake. Duk yadda mara lafiya ya kwana yana nurƙususu ya kasa bacci, in asuba ta yi sai ya samu yayi mai ya rintsa. Amma kana tsaka da wannan bacci mai daɗi, ladan zai ce as-salatu khairun minan nawm. A taso a baro baccin nan duk da daɗinsa a taho ai sallah. In ba da haƙuri ba, ba za ka iya wannan ba. Wani lokaci mutum ya sadu da iyalinsa, Wani lokaci ma gwauro ne mafarki yayi, asuban nan ta tunkaro, ba a son taɓa ruwa, amma saboda za a zo a gana da mahalicci dan a samu tsarki da tsarkaka, wani ko arzikin ruwan ɗumin bayi da shi, amma ka zai daure ya cije ya ɗauki ruwan sanyi ya yi wankan da shi don ya taho ya bauta wa Allah. Kaga wannan sai da haƙuri. Kaga kai kawo da ake yi zuwa masallaci sau 5 a wuni, a zo asuba a dawo, magriba azahar a dawo, la'asar a dawo, magriba a dawo, isha a dawo. Wane waje ne zaka iya masa wannan jelan? Sai ɗakin Allah. Me yasa? Saboda haƙuri da sanin cewa akwai manufa kuma akwai wani abu da za a samu a ƙarshe. Mu kalli azumi, mutum yana jin daɗin abinci, yana so, yana sha'awa, yana son kusantar iyali, yana son ya saki bakinsa ya ta faɗar abin da yake so, amma azumi zai zo ya sa maka ƙaidi. Ba za ka ci komai ba, ba za ka sha komai ba tun daga hudowar alfijir har izuwa faɗuwar rana. Ba za ka kusanci iyali ba, ba za ka faɗi maganar da ka ga dama ba, ba don komai ba sai ba zai yi ba, ba dan da haƙurin ba aikin hajin ba zai yi ba. Yanzu da kujera aikin haji ta ɗaga ta nufi miliyan 10, sai ka yunƙura za ka biya, sai shi ɗaya ce ai in ka ɗan juya wata 6 kawai baya, ribar da za ta zo kaza sai ta zama miliyan 15. Amma in ka daure ka cije ka tuna kuma ladan Allah, sai ka haƙura da ribar da in ka juya kuɗin watanni kaɗan za ta juyo ma, ka ɗauka ɗungurungun ka ba Allah, ka tafi ka je ka sauke farali. Wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne ba. To da ka haƙuri akan bin Allah yana da matuƙar muhimmanci. Haƙuri na biyu shine haƙuri akan saɓawa Allah. Shi kansa wannan saɓan da kake gani, rashin haƙuri yake sa mutane suke yi. Shi yasa Larabawa suka ce law sabara al-qatilu lamata al-maqtul. Mutumin da ya ɗauki wuƙa ya soka wani ya kashe shi, suka ce da yayi haƙuri minti ɗaya ya riƙe wuƙar, to da zai ga wanda ya soka wuƙar ya faɗi ma ya mutu da kansa. Saboda a ƙa'idar ƙaddara, duk rai idan lokacin ta ya za ta yi me? Za ta mutu. To sheɗan ne sai ya zo ya ziga ka, ka ƙarasa gawar da ba taka ba. Saboda ƙa'idarsa ta inna ma yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir, shi kullun so yake ya samu masu taya shi zama a wuta. To sai ya zo ya ziga ka, ya san wani saura ƙirs ya mutu, sai ya sa wanan nan ya takale ka da wani abu, kai kuma ka gaza haƙuri sai ka ɗau makami ka soka masa. Da ka rashin haƙuri ya ja mai kisan kai yayi kisan kai, rashin haƙuri ya ja mai shan giya ya sha giya, rashin haƙuri ya ja mai zina ya zina. Inda sun yi haƙuri duk ba za su yi ba. Kaga kenan as-sabru ala ma'asiyatillah ko an ma'asiyatillah, haƙuri gaburan saɓawa Allah, wannan ma yana da matuƙar muhimmanci. Ka tuna duk lokacin da za ka yi wani aiki na laifi, da ka yi haƙuri da ba za ka yi shi ba, da kuma ba ka yi shi ba, to da ka zauna lafiya, da ka huta. To haƙuri na ƙarshe shine as-sabru ala aqdarillahi al-mu'lima, haƙuri akan ƙaddarorin da Allah ya ƙaddara na yadda rayuwa za ta gudana, waɗanda suke wa ɗan adam raɗaɗi, kuma ɗan adam ba shi da yadda ya iya da su. Na farko dole ne mu san cewa ba mu muka yi kanmu ba, yin mu aka yi. Kuma wanda ya yi mu ɗin nan mai cikakken iko ne, kuma da ya yi mu baya buƙatar komai a wajenmu. Shi yasa yake abin da ya ga dama a lokacin da ya ga dama, kuma akan wanda ya ga dama, tare da adalcinsa, tare da rahamarsa, tare da jin kansa subhanahu wata'ala. Allah yana da haƙuri, Allah yana da adalci, Allah yana da jin ƙai, Allah yana da falala. Amma fa tare da haka kar mu manta da ka'idar inna rabbaka fa'alul lima yurid. Shi Allah abin da ya ga dama yake aikatawa. Shi yasa cikin abin da ya kaddara zai gudana a wannan rayuwa, akwai abubuwan da ba za su yi wa ɗan adam daɗi ba, kuma ɗan adam bai isa ba ya canja su. Kuma Allah bai yi haka don ya cusguna wa ɗan adam ba, ya yi haka ne don ya nuna isassa, ya nuna duniyar da abin da ke cikin ta mallakinsa ne. Irin yadda muke jin 'yan siyasa suna zuga junansu ana yadda ka dama haka za a sha. To ba wanda ya cancanta ka ce wa yadda ya dama haka za a sha sai Allah. Shi ne yadda ya dama haka za a sha, subhanahu wa ta'ala.
Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat wa bashshiris sabirin. Allah ba so yake mu ji yunwa ba, in mun ji yunwa ba zai amfana da komai ba, amma saboda mu ɗin kayansa ne ya rantsa ya ce wallahi sai na jarabce ku da yunwa, sai na jarabce ku da yunwa. Wannan jarabawar da Allah ya yi rantsuwa sai ya yi mana ita kuma da yunwa, ba fa kaɗai musulmi za ta shafa ba, har wanda ba musulmi ba, ba fa kaɗai wanda ya yarda da Allah za ta shafa ba, har wanda ya ce ma ba Allah sai ya ji yunwar. Illa iyaka bambancin shi musulmi in Allah ya yi masa irin wannan jarrabawar, to na farko alama ce ta ƙauna, domin shi Allah in yana son bawa to baya barinsa babu jarrabawa, baya barinsa babu bala'i. Inna Allah idza ahabba qauman ibtalahum. Shi Allah in yana son mutane to sai ya ta dora musu bala'i. Shi yasa manzo Allah ya ce ashaddun nasi bala'an al-anbiya thumma al-amsalu fal-amsal. Waɗanda suka fi kowa shan bala'i a duniya su ne annabawa. Wannan rantsuwar da Allah ya na cewa sai ya matsa mu da yunwa, har da annabawa a ciki. A ranar da ake yaƙin Ahzab, ake wa Madina ganuwa da shawarar Salmanul Farisi, lokacin da labari ya zo wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a Madina cewa ƙungiyoyin kafirai sun haɗa kai sun ce za su zo su yi masa kwaf ɗaya a Madina. To sai manzo Allah yake shawartar sahabbai, ya zami mu tsare kanmu, ya zami a samu mafita. Sai Salmanul Farisi ya ce mu a garinmu mun kasance idan muna tsoron za a iya kawo mana hari, to mukan yi wa gari katanga gaba ɗaya mu kewaye shi, shine ganuwa, abinda muke cewa fadala ko wani abu makamancin haka. To sai manzo Allah ya karɓi shawarar Salman al-Farisi ya ce a zo a yi wa Madina ganuwa a kewaye ta. To ana cikin tsaka da wannan fargaba, ga mayaka za su zo, kuma gashi ana aikin gayya a gari, kuma ga talauci ga yunwa. Sahabbai suka ce wasu mu sun yi kwana 2 ba su ci ba, wasu kwana 3, wasu ma sama da haka. Sai da ta kai miƙewa tsaye ba ma iya yi. Idan muka miƙe tsaye iska in ta kaɗa sai ta kayar da mutum, saboda babu ƙarfi, ciki ba komai, yunwa ta rarake kuma ba abincin. Suka ce sai da ta kai muna ɗaukar dutsen niƙa muna ɗaurawa a cikinmu saboda mu samu ƙwarin tsayuwa, kada iska ta rinƙa kayar da mu. To a ƙarshe sai suka yanke shawara suka ce mu je mu kai wa Annabi sallallahu alaihi wasallama kuka, mu nuna masa yanayin da muke ciki, yunwa fa ta yi yunwa. Da aka zo kowa ya ɗaga wa Annabi cikinsa, manzo Allah ya gansu da duwatsu ɗai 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 a ciki. Shi da ya ɗaga nasa sai suka ga biyu ne. 100 ta ci shi, in ta ci su 100 shi 200 ta ci shi. Saboda ka'idar ashaddun nasi bala'an al'anbiya, saboda ka'idar inna Allah idza ahabba qauman ibtalahu. To Allah wanda ya fi so a cikin bayi su ne annabawa, musamman shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da haka duk lokacin da Allah zai saukar da wata musiba in yana cikin al'umma, ta fatara ko ta annoba ko ta rashin kuɗi ko ta rashin lafiya, sai ka samu manzo Allah ninka masa ake yi. Nana Aisha tana faɗa ta ce mu a gidan Annabi sai mu wata 3 ba a ɗora tukunya ba. Aka tambaye ta aka ce to me kuke ci? Ta ce baƙi biyu, baƙin dabino da baƙin ruwa. Wata rana wani sahabi ya shiga gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya tadda shi yana zazzaɓi, zazzaɓin sosai, Annabi yana ta kyarma, yana rawar ɗari. Sahabin yayi mamaki ya ce ya ma'aikin Allah, daman kana irin zazzaɓin da muke? Sai ya ce ai ni ninki biyun naku nake yi. Duk abin da Allah zai jarabci ɗaya daga cikin ku da shi, to ni in ya tashi yi min ninka mun yake yi. Saboda me? Inna izamal jaza ma'a izamil bala. Ala qadari ra'sil mali yultamasu ribhu. Gwargwadon jarinka gwargwadon ribarka. Yanzu mutumin da ya sa 10,000 ya kasuwanci da wanda ya sa 100,000, ribarsu za ta zama ɗaya? To annabawa jarinsu a wajen bin Allah ya fi yawa, to don haka ribarsu ma ta fi yawa. Shi yasa idan Allah Maɗaukakin sarki zai jarabce su dan ya ba su lada, to yakan musu jarabawa da ta fi ta kowa, saboda ladansu yakan ninka na kowa.
To kaga wannan yana da kyau a ce musulmi mu sani. Ashe kenan Allah ya jarabce mu da fatara, ya jarabce mu da yunwa, ya jarabce mu da rashin abin hannu, ba kan mu farau ba. Farkon abin da za mu fara tunawa, ƙudurar Allah ce da mashi'arsa take aiki. Tabbas na daga cikin sabubban da suke jawo wa al'umma matsi da ƙuncin rayuwa zunubi. Amma kafin a zo ga zunubin, farko tukuna ka sani cewa Allah yana da iko akan kayansa, kuma yana gwada wannan ikon. Domin lokacin da ya rantse ya ce zan jarabce ku da kaza da kaza da kaza, bai ce saboda kun min laifi ba. Kawai nan so yake nuna mana isa da iyawa. To sannan sai ya ce da mu kuma aiwa masu haƙuri albishir. To sannan Ubangiji subhanahu wata'ala yakan jarabce mu da musibu, ko shakka babu sakamakon laifuffukanmu. Wannan ma wani abu ne mai zaman kansa. Ubangiji madaukakin sarki ya ce wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Duk abin da ya same ku na wata musiba, to hannuwanku suka jawo muku, tare da cewa ma Allah yana yafe muku da yawa. To sannan idan Allah ya jarabce mu da musiba lokacin da muka yi masa laifi, ba nufinsa shine mu mutu a haka ba. Nufinsa shine mu gane mun yi ba daidai ba, mu dawo mu tuba mu sasanta da shi tun a duniya, maganar ta mutu a nan. Shi yasa a wata ayar ya ce zaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas liyudhiqahum ba'd alladhi amilu, sai ya ce la'allahum yarji'un. Barna ta faru a tudu, barna ta faru a cikin teku. Kamar mai tambaya ya ce to ya Ubangiji me ya jawo ta? Sai ce bima kasabat aidin nasi, hannuwan mutane suka jawo. Sai Allah madaukakin sarki ce li yudhiqahum ba'd alladhi amilu, kuma Allah yayi haka ne dan ya dandana mana wani ɓangare na laifuffukan mu, ba duka ba. Shi yasa Bahaushe ya ce rana dubu ta barawo, rana ɗaya ta mai kaya. Mu fahimci Allah da kyau, ba kasafai ba. A cikin 100, 99 na mutane in kaga Allah ya fallashe su suna wani laifi, to sai da suka daɗe suna yi sannan. To shi yasa sai kai laifi 10 sai Allah ya kama ka sau ɗaya. Kaga li yudhiqahum ba'd allazi amilu, wani shashi ne na laifinka ba duka ba. Domin walau yu'akhidhu Allahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala dhahriha min dabba, inda duk abin da kai zai kama ka da shi, to da duk duniya yanzu ba kowa, kowa da an gama da shi. To duk da cewa laifuffukan mu suna jawo mana musibu, kuma hikimar shine idan Allah ya jarabce mu da musibar mu gane mun masa laifi mu dawo mu tuba tun da wuri. Kuma duk da cewa hakan yana faruwa ne sakamakon laifuffukan na wani ya fi na wani, na wani daidai yake da na wani, kai wani ma zai iya yiwa bai da laifi. Da aka ce laifin mutane ba a ce ɗaiɗaikunsu ba, sai aka yi musu kuɗin goro aka ce laifin mutane, kowa ma mutum ne. Na farko don a nuna maka mutum ba zai kuɓuta daga laifi ba, amma fa tare da haka laifin wani na iya shafa wani. Shi yasa a hadisin Bukhari wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi bacci a gidan Nana Zainab, sai ya tashi yana sallallami yana la ilaha illallah wailul lil arab min sharrin qad iqtarab. Azaba bone ya kusa ya cimma larabawa, wani sharri ya tunkaro su. Sai Nana Zainab ta tambayi Annabi ta ce ana haliku, a wata ruwayar anuhulaku wa fina salihun, yanzu za a iya halakar da mu da mutanen kirki a cikinmu wanda ba su ji ba ba su gani ba, irin shi annabin me ya laifinsa? Amma a yaƙin Badar abin da sahabbai suka yi na laifi na kin tsayawa a inda ya tsayar da su, sai da ya tsallako ya shafe shi. Sai manzo Allah ya ba da ka'ida ya ce na'am idza kathura al-khabuth, idan zunubi yayi yawa to Allah in ya tashi saukar da musiba kan mai uwa da wabi yake yi. Shi yasa malamai suka ce wani lokaci ma mutanen kirki sun fi shan bala'i in ana cikin halin kunci, tare da ba su suka jawo abin ba, saboda wasu hikimomi guda biyu na Allah. Hikima ta farko, dan su daɗa zagi dantse wajen hana mutane ɓarna, domin su Allah ya ɗora wa wannan.
Laula yanhahumur rabbaniyuna wal ahbaru an qawlihimul ithma wa akalihim suhut labisa ma kanu ya'malun. Lokacin da ake saba wa Allah, farko abin da Allah yake cewa, me yasa malamai ba za su hana ba? Me yasa dattawa suka zura ido? Me yasa waɗanda za su faɗa a ji ba su yi magana ba? Ashe kenan kaga kame baki na wanda ya cancanta ya magana in ana saba wa Allah, shi ma laifi ne mai zaman kansa. Da haka wannan yakan jawo in musibar ta sauka, to shi ma sai an ɗanɗana masa kuɗa. To sannan kuma na biyu, domin Allah ya ƙara ɗaga darajarsu. Za ku ga da yawa daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama an yi annobobi a zamanin sahabbai. A wannan annobar suka yi ta mutuwa, ɗa'unu Amwas annoba ce mai zaman kanta, Amul Ramada wata annoba ce aka yi ta bala'i, ta yunwa, ta fatara a zamanin Sayyidina Umar, aka kira ta da suna Amul Ramada. Malaman tarihin musulunci sun yi rubuce-rubuce adadin rawuka na manyan mutane da suka mutu a ƙanƙanin lokaci, abin in ka ji sai tayan maka da hankali. Ibn Kasir yake faɗa a cikin Albidaya wan Nihaya, ya ce a ƙanƙanin lokaci, wata 3 ko 4, wajen mutum 35,000 suka mutu. To shi yasa manzo Allah ya ce at-ta'unu shahada li kulli muslim. Mutuwar annoba takan zama shahada ga wanda yake musulmi. Ana yunwa, yunwar ta sanadiyar mutuwarka, in dai musulmi ne kai, sai Allah ya karɓe ka a matsayin shahidi. Ai mai da gudawa ake ya zama sanadiyar mutuwarka, in kai musulmi ne sai ya zame maka shahada. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, me kuke kidanyawa a matsayin shahada? Sahabbai suka ce wanda aka kashe a filin daga. Sai ce idan shuhada'u ummati la qalil. Yawan haka ne ai shahidai al'umma ta ba su da yawa. To sai manzo Allah ya lissafa mutuwar shahada, ya faɗa: man qutila duna dinihi fa huwa shahid, man qutila duna malihi fa huwa shahid, man qutila duna irdihi fa huwa shahid, man qutila fi duna ahlihi fa huwa shahid, al mar'atu tamutu fi nifasiha fa hiya shahida, al mat'unu shahidun, wal ghariqu shahidun, wa sahibul hadam. Duk wannan hanyoyi ne da ake samun shahada. To da haka yana daga cikin hikimomin Allah a wani lokaci, idan Allah ya so ya ɗebi shahidai daga cikin bayi kuma ba yaƙi ake ba, sai ya turo yunwa. Sai ka ji an ce wani ya mutu da shi da matarsa kwana 2 ba su ci ba. Ko shakka babu abun ba daɗi. Wai mahaukaci ya tauna kashi ya ce abun ba daɗi. To amma kuma duk da haka daraja ce a wajen musulmi. Hikimar da yasa na kawo mana wannan, saboda sau da dama dan mi sadaka buzu ko? Buzu ne ya je bakin rijiya zai ɗebi ruwa da silallansa a aljihu, bai aune ba, yana durƙusa sai silallan suka tafi. To ya tabbatar ba za su dawo ba, sun tafi. Take sai ya niyya, sai ya ce sadaka sadaka. To da haka mu ƙulla niyya mu ma, domin yana daga cikin amfanin niyya dan ta bambanta abu daga al'ada zuwa addini. Abin da ba za ka samu lada ba tunda ba kai niyya ba, amma sakamakon kayi niyya sai ya zama me? Ka samu lada. Yanzu wani ya fita ya yi iya abin da zai iya yi na nema, Allah bai bashi ba. Wani sai ya dawo gida yana ta huci, yana ta zagin shugabanni. Ya zo gida bai yi sallama ba, ya daki ƙofar gida, ya daki abin kwashe shara, ya shiga, matar gidan tana sannu da zuwa, ko kula ta bai ba, ya kama gabansa. Wani ma sai ya ce ba zai sallah ba yau, tun da bai samu ba wallahi ba zai sallah ba. Kaga kuma ba abin da zaka canja, ba kai sallah ba kuma ba kuɗin zaka samu ba, kaga asara biyu. To da haka musulmi mu jaddada niyya, innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imri'in ma nawa. Wannan abin da muke ciki na matsatsin rayuwa, mu kyautata niyya, kada mu ɗauka cewa daga kanmu aka fara, ba daga kanmu ba ne ba. Kada mu ɗauka cewa kawai zaluncin shugabanni shi ke kawo haka, ba haka ba ne ba. A zamanin Sayyidina Umar, kowa ya san Umar wane ne shi ta fuskar kwatanta adalci. Umar lokacin da ake wannan tsananin yunwar ta Amul Ramada, sai da ya daina cin abinci. A ƙarshe ya daina cin mai kwata-kwata, domin cikin abin da ya ba wa al'umma wahala ya yi tashin gwauron zabi shine man girki. Da haka Ibn Kasir ya ce Umar sai ya ce ya daina cin mai gaba ɗaya.
Duk abincin da ake ci da mai, Umar sai dai ya ci shi da ruwa. Sai da cikinsa ya kai yana kuka ƙugi irin na masu basir ƙu. Umar yana cewa ciki kai kuka ko kar kai kuka, ba za ka ci ba sai talakawan musulmi sun ci. To wannan shine abin da ya kamata shugabanni su kwatanta, su kwatanta irin abin da Umar ya yi. Su kuma talakawa kar su ɗauka cewa duk wani abu da ya faru shugabanninmu ne suka jawo mana, kullum tsinuwa, kullum la'anta, wallahi ba za ta canja komai ba. Kuma wallahi a mafi yawan lokuta shugabanni sun fi ka san a samu daidaitan yanayi, saboda su suke so su ji daɗin mulkin, su suke so su fito su yawo a cikin jama'a kowa ya gaishe su, su suke so su fito kowa ya ce da su sai kayi, su suke so su fito kowa ya musu fatan alkhairi. To sun san in ba ku samu kyakkyawan yanayi ba hakan ba zai yiwu ba. To amma kar mu manta da waccan kaddara, in Allah ya kaddara abu sai ya faru bisa ga wasu dalilai, to ba makawa fa sai sun faru. Ka kalli adalcin Umar, babu maganar satar kuɗin gwamnati a wajen Umar, babu maganar kaza, amma Allah ya jarabci gwamnatin Umar da yunwa. Amma take Umar ya ɗau mataki na gaggawa. Umar ya sa jihohi da ake da su na musulunci ya ce ku kawo wa Madina gudunmawa, domin annobar ta fi yawa ma a capital a Madina. Da haka aka rinka turo masa da gudunmawa, Abu Musa ya turo, wane ne ya turo. To sannan aka shiga ayyukan gaggawa na taimakawa. Na ga wani mai hikima shekaran jiya, ina jin ko jiya nake kallo a Facebook, ya rubuta ya ce alhazanmu da za su je aikin hajji, dan Allah kar ku yi wa wani shugaba mummunan addu'a, dan Allah ku yi musu addu'ar Allah ya shirye su, dan Allah ku yi musu addu'ar Allah ya taimake su. Saboda rashin hankalin talaka, in ka je kana ta mummunan addu'a, ƙarshe akan wa za ta ƙare? Akan ka za ta ƙare. Ɗaya daga cikin magabata, ko Imamu Ahmad ko Imamu Shafi'i ko waninsu, ya ce wallahi da Allah zai bani dama ya ce kai wane yi addu'a ƙwaya ɗaya tak zan amsa maka, kar ka ƙara daga ɗaya ɗaya kawai zan amsa ma. Ya ce wallahi ba zan wa kaina ba, shugabana zan yi wa, domin idan shugaba ya gyaru ni zan gyaru, kowa ma zai gyaru. Ya ce amma dan na yi wa kaina addu'a ni kaɗai na gyaru, in akwai matsala a shugabanci to wallahi muna ruwa. Da haka ya ƴan uwa, mu yi wa kanmu da kanmu wannan gatan. Kada mu rinka taimakawa sheɗan a karan kanmu, kuma kada mu rinka taimakawa sheɗan akan shugabanninmu. Yanzu ga ƙaramin misali, na san abin da za a biya talakan Najeriya na albashi wanda gwamnatin Najeriya za ta iya ɗauka a yanzu yanzu, saboda a ƙa'ida kowace ƙasa da ka sani a duniya ma'aikatan gwamnati a cikinta ba sa wuce kaso 2%. Yanzu mu 'yan Najeriya gaba ɗaya nawa ake hasashen adadinmu? Miliyan 250 ko? To nawa ne ma'aikatan gwamnatin tarayya da gwamnatin jihohi gaba ɗaya? Gaba ɗaya ba su kai miliyan 50 ɗin ba, ina jin 'yan kan gaba ɗaya. Wai wannan na ɗebo da yawa gaba ɗaya. To ya za a yi idan ka ce shugaban ƙasa ma miliyan 10 kaɗai zai ba wannan albashin, sauran miliyan 240 fa? Ai kaga dai ana ruwa. To abin da ya kamata mu ya ƴan uwa shine mu koma da mu da shugabanninmu mu ga menene abin da shugabannin da suka yi wajen magance irin wannan matsala. A zamanin Sayyidina Umar da Sayyidina Ali wannan abin ya faru guda biyu. An yi tashin gwauron zabi na farashi, kamar yanzu ka ce shinkafa aƙalla. Ai cikin abin da yake wahalar da talaka shine mai shinkafa, saboda ta yi tsada. A zamanin Sayyidina Umar da zamanin Sayyidina Ali talakawa sun zo sun ce abinci ya yi tsada. A wani lokaci ma suka ce nama ya yi tsada, nama ya fi ƙarfinmu, ka karya mana nama. Sai ce ba zan karya ba, ku za ku karya da kanku. Suka ce to ya za mu yi mu karya? Ya ce ku daina ci. Amma ba mu da wayan rayuwa. Yanzu shinkafan nan sai kai mu bango take, kuma dole sai mun ci ta. Wanda a likitance ku tambayi likitoci, Illolin da take jawo wanda ya ja shekaru ma in ya dirfafe ta. Kai ba sai an je zamanin Sayyidina Umar ba, kakanninmu suna gaya mana lokacin Sardauna ai an yi yunwoyi iri-iri. An yi yunwa 'yar Gusau, an yi yunwa Kwakudu ba, an yi yunwa kaza. Malamina daga cikin malamaina na karatun allo yake bani labari, yace lokacin da aka yi wannan yunwar a zamanin Sardauna yana ƙasar Kamaru yana karatun Qur'ani. Yace wallahi saboda yunwa, ƙwarya ƙwarya da muka sani ƙwarya, yace ita ake kakkaryawa a kai injin niƙa a niƙa a zo a yi tuwon ƙwarya. Kun san daga wannan lokacin Bahaushe ya gano cin ganye, menene yaɗiya da irin waɗannan duk a lokacin aka gano cinsu. In hagu ta ƙiya da su tafasa, in hagu ta ƙiya sai a koma ina? Dama. Amma babu wayo, mu muke bawa kayan damar su matsa mana. Shinkafa ta yi tsada kuma dole ka je ka siye ta. A lokacin da in ka ƙi siyan kwanan shinkafa ka sai wani abun sai ma ka samu ninki biyun na shinkafa. Ko kuma shinkafar ta waje ce ta fi tsada kuma kai ka dage sai ka ci ta wajen. Ka haƙura man ka ci ta gidan. Gobe in ka samu walwala ba sai kuma ka koma ta wajen ba. To irin waɗannan dabarun na rayuwa ma ba mu da su. Wannan yana daɗa taimakawa wajen samun ƙunci. Sannan har ila yau muna da wata ɗabi'a musamman ga 'yan kasuwanmu. Kano gari ne na kasuwanci, mukan fuskanci irin wannan ƙalubalen da yawa a wajen 'yan kasuwa. Idan mutum ya shiga matsalar rayuwa a lokacin ya fi dacewa ya matsa wajen nema. Amma mu ba haka muke ba. Idan ka fita yau baka samo ba, gobe sai ka ki fita. Ai jiya ma kasuwar da aka je ba a samu. To ka je ma baka samu ba kuma ka ki zuwa, ya kenan? Ai rashin wayo ne wannan. Ai idan kana sammako ka je kasuwa sai ka ga baka samu ba, to ka koma kwana a can. Ka koma ana yin asuba a buɗe da kai. Shine ka nuna wa Allah da gaske kake. Man jadda wajada wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Ita ƙofar Allah buga ta ake a ƙara a ƙara, amma ba ɗan shafawa ake a tsaya ba. In ka shafa ka tsaya baka damu ba kenan. To shi Allah ba da ragwage yake hulɗa ba, da jarumai yake hulɗa. To da haka irin waɗannan abubuwa su ya kamata a ce mu rinƙa ganewa. To sannan gashi lokuta sukan zo mana na wasu abubuwa na rayuwa. Yanzu mun wuce daga ibadar azumi ba daɗewa, ƙaramar sallah ba jimawa, yanzu gashi mun tunkaro babbar sallah. Yanzu wani so yake yi yadda ya saba gudanar da rayuwarsa a lokacin walwala a kowace sallah, yanzu ma sai yayi. Haba, haba bawan Allah. Bahaushe ya ce in kiɗa ya canja, rawa ma sai ta canja. Da kafin a saba da shinkafa, da tare da ƙananan shekaruna, wallahi na san lokacin da ina makarantar allo, duk ranar Juma'a ita ce ranar miyar taushe a gidan malam. Kuma kun san miyar taushen da me? Wallahi da tuwon masara, kuma murna muke yi. Kuma a sallah haka za a yi jan miya mu ganta dai ga manja raɗau, amma tuwon masara. Da me ka ragu? Babu. Amma yanzu kai kanka baka koya wa iyalanka zaman lafiya ba. Su daman mata da yara ba su san babu ba. Yaro ne in ka fito zaka tafi ya ce baba ba ni, ka ce babu, sai ya ce ba ni, ita ma babin kawo ta. Ba ruwansa, shi bai san babu ba. To ya kamata mu yi wa iyalanmu tarbiyya. Talauci. An ce Shehu Dan Fodiyo wata rana ya ce da mai masa girki, ya ce ka tambali a kawo fura da nono. Ta ce Shehu yau babu ruwa, babu fura, babu nono kai, sai ce a dama da ruwa. Wannan ita ce tarbiyya. Ga gidan annabi dai an rasa abinci an koma cin dabino da me? Ruwa. Kuma iyalan sun karɓa. Amma yanzu kawai kai yanzu ka sa wa kanka tunani, ba fa tunanin ana kashe musulmi a Falastinu bane ya dame ka. Ya rabka tagumi, sallah za ta zo bai yanka saniya ba, bai yanka raƙumin da ya saba ba, bai yanka rago ba. Allah ya baka da lafiya, yanzu kai tunanin ma rago kake. Tafi asibiti ka ga wani. Ba ta rago ake ba, shi ta rayuwa ake. Rashin ziyartar irin waɗannan wajaje yana sa zukatanmu suna ƙeƙashewa. Kullum sai muke ganin mu Allah bai mana ba. Wani yana ne yanzu wankin ƙoda ake masa, kuɗin da za a wanke ƙodarsa yake nema wurjanjan. Wani yana nan fitsari ya kasa, da kuɗi yake biyan a zuƙo masa fitsari da inji.
Wani yana nan kaza, wani yana nan kaza, amma kai duk kawai saboda kaza. Yanzu wani sai kaga a sanadiyar wannan sai yanke jiki ya faɗi. An yadda akwai ƙaddara Allah, amma wallahi kai ka jawo kanka. In dai ka sa tunanin wai matsatsin rayuwa a kanka har ya kada kai, kuskure ne wannan. Akwai abubuwa da yawa da suke sassauta damuwa. Manzo Allah ya koyar da mu azkar. Idan damuwa ta damu ɗayan ku, ga abin da zai yawan cewa. Idan kaza ya damu ɗayan ku, bayan an nuna maka dabarun rayuwar a aikace, to kuma ga yadda zaka bi kuma Allah ya sassauta maka. Shi yasa ba za ka taɓa jin wani daga cikin sahabbai an ce ya faɗi jikinsa ya shanye saboda gidansa ba a ci abinci ba. Babu wannan a cikin tarihinsu. Kuma sun rayu mutane ne kamar mu ta fuskar ɗan adantaka. Sun rayu wata ran da samu, wata ran da rashi, wata ran da fatara, wata ran da yunwa. Yo yunwan ma da aka yi a zamanin su mu ana yi ne yanzu? Ai nafila ake yi. Nana Aisha ta ce a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam mu matansa tara babu mai cikakken set ɗin kaya ɗaya. Ka samu mace tana da zani da ɗan kwali da riga da hijabi cikakku, ta ce ba mu da shi. Da haka sai dai wata ka samu tana da zulumbuwar riga, wata kuma zani ne kaɗai da ita ba zulumbuwar rigar, wata sai hijabi da zani babu riga. Ma irin wannan zaka samu ƙarancin samuwarsa yanzu a cikin mu, saboda arzikin ya yawaita. Shi yasa manzo Allah ya ce ba talauci nake jiye muku tsoro ba, na fi jiye muku tsoron wadata, wacce za ta zo ta sa ku ku yi ta tserereniya a duniya, ku yi ta kaza, ku yi ta kaza, ku yi ta kaza. Da haka ya ƴan uwa masu albarka, hakika muna cikin jarabawa, amma mu sani jarabawan nan ba daga kanmu aka fara ba, kuma ba daga kanmu za a ƙare ba. Saboda ita duniya haka Allah ya kayansa, haka yake so ya ga abarsa, haka yake juya ta. Shi yasa ya ce in yamsaskum qarhum faqad massal qauma qarhum mithlu wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Idan yau kuna jin kuna cikin matsatsi, jiya da shekaran jiya ma wasu sun yi matsatsi ba ku ba. Sai ce kwanaki ne haka muke kewaya su tsakanin mutane, yawmun laka wa yawmun alaika. Yau kai dariya wani yayi kuka, gobe kuma dole wani yayi kuka, kai kuma sai ka dara. To da ka ya ƴan uwa mu fahimci rayuwa, mu ɗauki al'amura da sauƙi. Ƙololuwar ribar rayuwa shine ka riƙe addininka hannu bibbiyu. Yunwa ƙololuwar abin da take iya maka ta yi sanadiyar mutuwarka, bayan wannan ta gama ba abin da za ta iya maka, ba za ta bi ka kabari ba kuma ta ci gaba da cinka. Ciwo kwata-kwata abin da yake iya maka ranka ne ya bar jikinka, da rai ya bar gangar jiki ciwo ya ƙare. Shi yasa manzo Allah yana jin zafin raɗaɗin ciwo. Nana Fatima yarsa tana gefensa tana wa abata, wayyo zafin ciwon babana, wa karɓa abata, wayyo damuwar babana. Sai manzo Allah ya firgi ya ce walaysa ala abiki karbun ba'dal yau, daga yau babanki ba zai sake shiga wata damuwa ba, ta ƙare. Shi yasa Bahaushe ko ciwo ne ya ciwo, idan mutum ya mutu sai a ce me? Ciwo ya warke, an wuce wajen. To amma jarinka shine addininka, shi zai bi ka kabarinka, shi zai bi ka kabarinka. Da haka kar ka yadda matsatsin rayuwa ya raba ka da Allah, kar ka yadda talauci ya shagaltar da kai ya raba ka da Allah, kar ka yadda duk wani rintsi da zaka shiga wallahi ka rabu da Allah kayi asara. Yunwa za ta wuce domin ba za ta dawwama ba. Duk cuta in dai ba ajali ne ba, wallahi bayan ta sai an warke. Ubangiji ya ce inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusra. Lallai tare da kowace wahala akwai sauƙi, lallai tare da kowace wahala akwai sauƙi. A nan za ka ga kamar wahala biyu aka faɗa sauƙi biyu. A'a, sauƙi ne biyu wahala ɗaya. Domin a ka'idar Larabci annakiratu iza ta'addadat tawahhadat, wal ma'rifatu iza ta'addadat takarrarat. Kaga yusran nakira ce sai aka maimaita sau biyu, to ta farkon ba ita ce ta biyun ba. Al'usru ma'arifa ce sai aka maimaita, to na farkon shine na biyun. Duk abu ɗaya aka faɗa. Shi yasa Ibnu Abbas ya ce lan yagliba usrun yusraini. In ku haka ne to kunci biyu, kunci ɗaya ba zai rinjayi sauƙi biyu ba. Ma'ana a ka'idar Allah ko zai jarraba ka sai kaga sai ya baka alheri biyu sai ya maka jarrabawa ɗaya, sai ya baka alheri biyu sai ya maka jarrabawa ɗaya.
To mu rinka tuna alherin Allah, mu gode masa, mu tuna in ya jarabce mu, to ko shakka babu ai kafin jarabawa kuma ya mana alkhairi, kuma bayan jarabawa ma akwai alkhairi. Shi yasa mu karanta kissar Annabi Ayyub. Allah ya ta gaya mana: wazkur abdana Ayyuba, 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 inna wajadnahu sabiran, ni'mal abdu, innahu awwab. Me Ayyuba ya ku karanta abin da malaman tafsiri da tarihi suke faɗa akan Ayyuba. Ayyuba shekararsa 18 a gidansa ko ciwon kai ba a taɓa ba. Masaraki a'a tukuna. Shi a ijtihadin Annabi Ayyuba da fikihunsa ba zai je neman magani ba sai an yi kunnen doki 50-50. Shekara 18 ya yana lafiya, sai ya shekara 18 da rashin lafiya, in bai warke ba sannan ya tafi neman magani. Wannan shine fikihunsa. Amma a ƙarshe kuma ya ci jarabawa. Allah ya ce dukkanin ‘'ya'yansa da muka kashe sai da muka dawo masa da su. Wasu malaman tafsiri suka ce abin nufi ‘'ya'yan aka raya masa su, wanda suka mutun saboda haƙuri aka dawo masa da su suka rayu, kuma aka ƙara masa ninkinsu. In da 10 ne suka mutu, yanzu an dawo da 10, an ƙara 10, sun zama me? Shine wa wahabna lahu ahlahu wa mislahum ma'ahum rahmatan minna, sai ce wa dhikra li ulil albab. Wannan jan kunne ne ga masu hankali su kwatanta. Ma'ana a haƙuri in ka rasa ɗaya to sai ta jawo maka biyu. Wannan ƙa'ida ce. Wasu malaman suka ce a'a, ba waɗannan 'ya'yan da suka mutu ne aka dawo masa da su ba, wasu aka rinka haifan masa ya rinka mai da sunayen. Inda biyar ne maza suka mutu da sunansu wane da wane da wane, to yanzu sai aka sake haifan masa biyar sai mai da sunayen daidai da daidai, wa mislahum ma'ahum, kuma aka ƙara masa wasu irinsu. To da haka dai ya uwa masu albarka, mu zama masu juriya, mu zama masu haƙuri. Lokacin da mutum yake cikin halin kunci da matsatsi, yana daga cikin lokutan da shedan ya fi samun damar ya hau bakinka kai taɓarin zance, ka zagi wancan, ka tsine wancan, ka la'anci wancan, wani lokaci ma ka gaya wa Allah baƙar magana baka sani ba. Shi yasa yana daga cikin lokacin da ya zama wajibi ka iya mallakar zuciyarka, kuma a wannan lokacin ake gane sadauki jarumi, shine lokacin da shedan ya fusata ka sakamakon wani abu da ya faru, kuma yake ƙoƙarin ya hau harshen ka dan ya kai ka ya baro ka. Shi yasa manzo Allah ce laysa shadidu bisur'a, innama shadidu allazi yamliku nafsahu inda al-ghadab. Ba mai ƙarfin kwanji shine jarumi ba, mai ƙarfin mallakar zuciya a lokacin fushi shine jarumi. Kuma lokacin da ɗan manzo Allah Sayyidina Ibrahim al-Mu'azzam ya rasu, manzo Allah ya ji ba daɗi, musiba ce ta ƙone shi, yayi hawaye. Har Abu Zarr yake cewa ya ma'aikin Allah, har kai ma? Sai ce innaha rahama, wannan alama ce ta tausayi. Man la yarham la yurham, wanda baya tausayawa ba a tausaya masa. To sai manzo Allah ya ce innal ayna latadma wa innal qalba la yahzan wa inna ala firaqika ya Ibrahim lamahzunun wa la naqulu illa ma yurdi rabbana. Lallai zuciya tana cikin ƙuna da baƙin ciki, lallai ido yana zubar da hawaye, lallai muna baƙin cikin rabuwa da kai ya Ibrahim, amma fa ba za mu yadda bakin mu yayi kasassabar faɗa abin da zai jawo Allah ya fushi da mu ba. Da haka mu iya bakunanmu, mu iya bakunanmu, mu mallaki zukatanmu, mu koma zuwa ga Allah a lokutan da muke cikin halin kunci da damuwa. Manzo Allah ya shigo masallaci ya tadda Abu Umama al-Bahili Sudi ibn Ajlan, ba lokacin sallah ba, amma ya zo masallaci ya tare. Manzo Allah ya ce me yasa na ganka a masallaci ba lokacin sallah ba? Yace ya ma'aikin Allah, bakin ciki ne da damuwa da rashi da kaza da kaza, ya ta faɗar matsalolin rayuwa. Sai manzo Allah ya ce ba na gaya maka zikirin da in kana yi Allah zai tafi da damuwarka ba, ya biya maka bashi shikanka ba, ya buɗe maka ƙofofin arziki ba? Ya ce gaya mun. Abin nema ya samu, wai matar falke ta haifi jaki. Sai manzo Allah ya ce ka rinka cewa Allahumma kfini bi halalika an haramika wa aghnini bi fadlika amman siwaka. Haka lokacin Sayyidina Ali ana cikin fatara da matsi, wani talaka yana ganin in ya ga shugaban ƙasa kakarsa ta yanke saƙa. Ran nan kan kawai sai suka yi aron gama da Sayyidina Ali. Yace dama ranka ya daɗe, so nake in ganka. Yace to me ya faru? Wallahi kaza ne da kaza, dama a gidan haya muke, daman kuma matan mata haihu ba a yanka. Na gaya maka abin da annabi yake gaya mana ba mu ma in mun shiga irin wannan yanayi. Shi An haramik wa aghnini bi fadlika amman siwak. Amma Bahaushe ya ce in an yi izawaka to a yi iza kafa. Kada yanzu ka ji zikiri kuma ka daina fita kasuwa, sana'a ka ka daina mai da hankali, ka ɗau carbi mai dubu, ƙila ma na ƙuli-ƙuli, ƙila ma na barkono. Wannan shiriri ta ce da dake ƙuli-ƙulin ka kai yaji ka cinye abinka. Da haka in ana addu'a sai an haɗa kuma da me? Aiki. Manzo Allah ya ga sahabbai a masallaci suna kwance, ya ce ku tashi, sama ba ta ruwan zinare ko azurfa, ku tafi ku je ku nemi arziki. In kun yi addu'a ku bi ta da aiki. Damuna ce za ta sauka, duk wanda ya san yana da dabarar noma ya tafi noma. Duk wanda ya san yana da wata sana'a, babu lokacin ɓata lokaci a rayuwa fa, lokacin ɓata lokaci ya wuce ga mai hankali da tunani. To sannan a lokaci guda muna jan hankalin shugabannin al'umma tare da yi muku addu'a da fatan alkhairi. Allah da ya ɗora muku nauyinmu ya taimaka muku, amma fa ku yi abin da ya dace. Ku sani wallahi dukkan wani mai mulki a ranar lahira, kamar yadda Annabi ya faɗa, a ɗaure zai zo da sarka, adalcinsa ne zai kwance shi. Gwargwadon yadda kai iya wacce kake iyawa wajen ka taimaki al'umma, to wallahi gwargwadon yadda Allah zai ƙyale ka, gwargwadon yadda za ka samu sauƙi, gwargwadon yadda za ka numfasa. Daka duk wasu abubuwa na project project da ake yi waɗanda ba su kai mahimmancin talaka ya samu sauƙin rayuwa ba, to a fi mai da hankali wajen talaka ya samu sauƙin rayuwa. Duk abin da gwamnati take iyawa ta yi, ba sai mun gaya muku ba, ranku ya daɗe, kun fi mu sani. Amma akwai wasu dabaru da ƙila in muka ƙara haskaka muku za su ƙara fito muku a fili. Akwai haraji haraji da kwastam suke ɗorawa akan kaya wanda talakawa suna samun sauƙi in 'yan kasuwa ba su samu haraji mai nauyi ba, to gwamnati za ta iya taka rawa ta wannan ɓangaren. Idan ana cikin irin wannan hali na wahala, gwamnati takan waru waɗansu kaya ma ta ɗauki haraji a kansu don talaka ya samu mai sauƙi a irin wannan. Amma ba lokacin da ake cikin irin wannan ƙunci haraji ba, harajin nan talaka zai dawo dole. Idan mai girma shugaban ƙasa yana so ya ƙara wa ma'aikatan gwamnatin tarayya minimum wage ya kai 105, to fa ya mai girma shugaban ƙasa, ko ka ba su 105, idan fa ba a sauƙaƙa wasu abubuwa ba, a tutar babu za su tashi. Hannun dama ne zai bayar, hagu ta karɓi. An ba wa talaka 105,000 a matsayinsa na ma'aikacin gwamnatin tarayya, kuma shinkafa tana 65,000 ko 70. To ya zo ya ɗauki 70,000 ya miƙa wa mai shinkafa, ina na mai? Ina na magi? Ina na asibiti kuma a ciki? Ina na kuɗin gidan haya? Ina na in matarsa ta haihu da me zai sai rago? To kaga duk waɗannan abubuwan, rayuwar ba iya abinci ba ce. To amma abinci yakan cinye kaso mafi tsoka na rayuwar. Ya ƴan uwana talakawa kuma ɗaliban ilimi, musamman Ahlus sunna, mu aka san mu da wayar da kan al'umma, mu aka san mu da damuwa da damuwar al'umma. Ba wai dan gori ba, ina faɗa dan a yi kishi mu tafi hannu ɗaya bai ɗaya, domin wannan abu ne. Ki zama ya ci gaba? Domin wannan abu ne wanda ya shafi al'umma baki ɗaya. Zukan daga bakinsu sun ɗauka 'yan izala ne kaɗai, kuma abin mamaki kuma wani lokaci sai su zo suna zagin mu muna shigewa gwamnati. Gwamnati ta kowa ce, talaka shine gwamnati, in babu talaka babu gwamnati. Malamai su Allah ya ɗora wa nauyin su faɗakar da shugabanni abin da ya zama wajibi a kansu su sani, kuma su faɗakar da talakawa su ma abin da ya zama wajibi a kansu. Yin wannan ba 'yan izala ne kaɗai suke shanta ba.
Talaucin nan ba 'yan Izala ne kaɗai suke cikinsa ba. Kuma akwai da yawa daga cikin almajiranku wanda wasu in ba daga bakinku suka ji magana ba, ba za su yadda ba. Wasunsu cikin shugabannin da fatawarku suka yadda. To kuma ku taimaki al'umma, ku sauke nauyin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora muku, ku isar da wannan saƙo ga waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya sa suke sauraron ku. Allah Maɗaukakin Sarki ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Shugabanninmu na wannan ƙasa mai albarka, tun daga kan sama, daga mai girma shugaban ƙasa har izuwa na ƙarshen ƙasa wanda Allah ya ɗora masa ɗawainiyar al'umma, Allah ya dafa masa, Allah ya ba shi ikon sauke nauyin da ya ɗora masa. Allah Maɗaukakin Sarki, mu kuma ka ba mu zukatan yi musu biyayya cikin abin da ba saɓonka ba ne ba. Allah Maɗaukakin Sarki, ka haɗa kanmu akan abin da kake so kuma ka yarda da shi. Ya ƴan uwa, musamman ƴan siyasa, zan cika magana ta da ku. Akwai abubuwan da da yawa ba a siyasantar da su. Rashin wayewar mu ta fuskar siyasa shi yake jawo mu mai da irin waɗannan abubuwan siyasa. Maganar ilimi, a duk ƙasar da ta ci gaba ba a siyasantar da ilimi. Maganar tsaro, a duk ƙasar da ta ci gaba ba a siyasantar da tsaro. Abin nufi, a ce tsaro jam'iyya kaza ce ta kawo insecurity ko jam'iyya kaza ce ta gaza wajen magance insecurity, ba a wannan. Security na kowa da kowa ne. Kamar yadda waɗansu suke fahimta ne, ai fitinar abin da ya shafi bandit ya shafi 'yan Sokoto ne ko 'yan Zamfara ko 'yan Katsina. Wannan rashin hankali ne. Kamar yadda lokacin da ake Boko Haram wasu na ɗaukan wannan ya shafi jihohin arewa maso gabas ne. Wannan sakarci ne. Manzo Allah ya ba mu ka'ida a matsayin mu na musulmi: mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamasalil jasadil wahid, idza ishtaka minhu udu tada'a lahu sa'irul jasadi bis-sahri wal humma. Daka ko a jam'iyyar hamayya kake a jiharka, abin da ya shafi ilimi ka ba wa gwamnatin da take ci iya abin da kake bayarwa na gudunmawa don a samu ci gaba. Ko a jam'iyyar hamayya kake a jiharka, abin da ya shafi tsaro ka ba wa gwamnati iya abin da kake iya bayarwa na gudunmawa don a samu tsaro. Domin wannan rashin tsaron ba iya kan gwamnati zai tsaya ba, zai shafi dukkan talakawa ne baki ɗaya. To amma za ka samu a wasu jihohi wani abin takaici zai baka mamaki. Sai ka samu wata gwamnati tana aiki, in na kwalbati ne, wai sai a samu 'yan jam'iyyar hamayya sai su zo da daddare sai su haɗa kankare sai a toshe kwalbatin, wai dan kawai kada a ce gwamnatin ta yi abin kirki. Wannan hamayya ce ta ƙauyawa, ta gidadawa. Idan ruwan ya cika ya yi ambaliya bai wuce ba, zai koma ɗakin gwamna ne? Ɗakin wa zai tafi? Ɗakin talaka ɗan uwanka. Kaga wannan cutar kai ne. Ko a je madatsar ruwa inda ake tace ruwan da al'umma za su sha, a je a lalata wani inji, wai dan gwamnatin da take mulki a ce ta gaza. Dan Allah mu ji tsoron Allah, mu daina irin wannan sakarci. Duniya ta ci gaba, an wuce wannan. Duk abin da zai zama amfani ga al'umma, in dai da gaske ne kai mutumin kirki ne, to kana fatansa. Wannan ita ce sifa ta muminin ƙwarai, ita ce sifa ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisantata. Abinda na faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada, wanda ne kuskure Allah ya fi mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.